Mu case ɗin mu fa ba muna magana ne akan Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, balantana a ce ba mu da hurumin harkar jam'iyya. Haka muka ce fa Abba ya karya kundin tsarin ƙasar Najeriya. Ba haka muka ce wai magana muke ta primary election ne bai daidai ba ko kaza, ba wannan muke magana ba. Magana muke cewa ya karya ka'idar da aka ce kowane ɗan ƙasa ya cika ta kafin ya tsaya zaɓe. Sannan kuma akwai abin da yake faruwa a ɓangaren harkar law, duk da ba shi makaranta ba, amma mun fahimta. In aka ce an samu ta hujja mai ƙarfi da tafi hujjar da kake tinƙaho da ita, to ba ma a wannan magana hujja. Misali yanzu, tunda har kotu ma ta yadda ma cewa Abba ba dan jam'iyya ba ne ba, to abin da mutanen Kano su gane, ba fa magana wai ƙuri'un nan 175 ba, har ƙuri'un Abba rago 800 wani abu duk sun mutu a doka. Da gaske muke, kuma za a gani, za a faɗa, babu sunan Abba a cikin tarihin gwamnonin jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Ba wanda za mu gode wa sama da Allah, sakamakon wannan nasara shi ya ba mu ita. Da haka muna godiya gare shi a bisa wannan gagarumin nasara da ya ba mu ta cin wannan nasara a karo na biyu a kotu. Amma muna so mu sanarwa da al'ummar jihar Kano cewa dukkanin ɗan jam'iyyar APC da dukkanin wanda yake bibiyar wayannan kafafen yaɗa labarai, in yana bibiyan mu, mu da muke magana, musamman ni, wani abu ba wani abu ne da ya zo min a matsayin sabo ba, saboda daidai gwargwado a shari'a ta ƙasar nan da abu uku za a yanke hukunci inda na maganar zaɓe ne. Na farko akwai kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ake kira constitution. Na biyu akwai abin da ake cewa dokokin zaɓe, wato ko Electoral Act. Na uku akwai abin da ake cewa guidelines na election, misali hanyoyi da ake bi gurin gudanar da zaɓe. To har ga Allah ba alfahari zami ba, daidai gwargwado mun karanci waɗannan abubuwan guda uku, mun bincike su a ciki. Kuma sannan mafi girma, mafi muhimmanci, mun kalli menene ƙara da jam'iyyar APC ta kai a karo na farko. Sannan mun kalli abin da ake cewa defense, misali kariya ta jam'iyyar NNPP da hukumar zaɓe INEC da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato ko mai girma gwamna. Wannan ne yasa muke da garanti in dai abin da wayancan abubuwa guda uku suka ƙunsa ne, to ina mai tabbatar ma za mu samu nasara. In a kotun duniya za a yanke hukunci, za mu samu nasara. Abin da al'ummar jihar Kano wasu ba su gane ba shine, mu fa ba muna ƙarar Abba Kabir Yusuf cewa wai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Mutane ne ba su gane ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 177 ya ba da damar dukkanin mutumin da yake so ya tsaya takara, akwai dokoki da ƙa'idodi da ya kamata a ce mutum ya cika. Ko ya tsaya a jam'iyya kuma wannan jam'iyyar ta sponsoring ɗinsa, shine ta ɗauki nauyinsa, ko kuma ya tabbatar cewa yana da secondary school, mafi ƙarancin karatu, ko kuma a tabbatar cewa yana da cikakken hankali, ba mahaukaci ba ne ba. To haka duk mutumin da ya san abin da muka rubuta a cikin abin da muke kira prayer ɗinmu, misali abin da muka nema kotu ta mana shine Abba Kabir Yusuf ya karya ɗaya daga cikin ƙa'idodin wancan kundi da ya magana na sashi na 177 cewa babu sunan shi a cikin rijistar jam'iyyar NNPP, wanda rijistar nan mun ga al'ummar jihar Kano ba mu ka kirkire ta ba.
Suna cewa
Jam'iyyar NNPP ce ta kai wannan rijistar.
Suna cewa fa wannan ba hurumi ne na kotun sauraron zaɓe ba, hurumi ne na jam'iyya, wanda yake kuma a baya sun korafin cewa Dr. Nasiru ba shi ya kai ƙara ba, jam'iyya ce ta kai, aka ce wannan hurumi ne shi ma na jam'iyya. So ku ya za ku kalli wannan?
To wannan suna gaya waɗanda ba su da ilimin sanin dokar ƙasa. Abin da ake kira da pre-election matters da kuma post election matters da bambanci. Mu case ɗin mu fa ba muna magana ne akan Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, balantana a ce ba mu da hurumin harkar jam'iyya. Haka muka ce fa Abba ya karya kundin tsarin ƙasar Najeriya. Ba haka muka ce wai magana muke ta primary election ne bai daidai ba ko kaza, ba wannan muke magana ba. Magana muke cewa ya karya ka'idar da aka ce kowane ɗan ƙasa ya cika ta kafin ya tsaya zaɓe. Ɗaya kenan. Abinda nake so mutanen Kano su gane, da mu 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar NNPP da wakilan kotu da wakilan INEC, aka ce a je a bincika wa'ancan ƙuri'u guda 165,000 da muka samu, kuma aka bincika su aka tabbatar cewa ba su cika ƙa'ida ta zama ba. To haka wanda suke faɗa kamar suna da, naji wasu sababbin lauyoyi suna magana cewa wai ba a yi maganar wayannan ƙuri'un a kotu ba, sai abin yake bani dariya, ba don komai ba saboda ina cikin kotun nan.
Wanda yake magana nan, abin da ya bani mamaki, yana cikin kotun nan, kuma ni a fahimta ta yana gane iya turanci da zai iya tabbatar da alƙali ya magana. In aka ce an yi appeal, duk mutumin da ya ɗaukaka ƙara, ita kotun appeal ba sabon case take saurara ba. Abin da sa ma kotun ɗaukaka appeal ta wannan magana case ɗin mu ne muka ɗaukaka ƙara, muka yi cross appeal. In kotu ka kai mata ƙara ta ce abin da kotun baya ta yi daidai ne, to yana nufin hau magana wannan ƙuri'un. Ta kawo maganar ƙuri'u tunda ta ce abin da kotun tribunal ta yi akan maganar petition ɗin da suka ɗaga ƙara daidai ne, to ana nufin hau wannan ƙuri'un. Sannan kuma akwai abin da yake faruwa a ɓangaren harkar law, duk da ba shi makaranta ba, amma mun fahimta. In aka ce an samu ta hujja mai ƙarfi da tafi hujjar da kake tinƙaho da ita, to ba ma a wannan magana hujja. Misali yanzu, tunda har kotu ma ta yadda ma cewa Abba ba dan jam'iyya ba ne ba, to abin da mutanen Kano su gane, ba fa magana wai ƙuri'un nan 175 ba, har ƙuri'un Abba rago 800 da wani abu duk sun mutu. Ba fa magana ake ta magana wai ƙuri'un ma wai Abba 175 da aka sauke mai ba. Ya kamata kowa ya gane ƙuri'un ma guda 800 da wani abu sun mutu, saboda ma ai bai ma cika ka'ida na zama dan jam'iyya ba. Da haka ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Kano, su da suke da hankali da kuma suke gwada cewa ga hanyar da ya kamata su bi a ba su zaɓe, sun fahimta. Yanzu halin da ake ciki da muke samun labari, kamar da kiraye-kiraye da muka yi, sun dawo da ma'aikatan da muka ɗauka mutum 10,000 wani abu, sun ce sun dawo da su. A yau muke samun wannan labarin. To abin da muke so mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi mafi muhimmanci, wancan filin Idi da suka je suka rushe, to a ɗan wannan kwanakin nashi guda 27 da ya rage mai, ya je a assasa ginin filin Idi. Sannan banda wannan, akwai promotion da muka sa ma'aikatan gwamnati an cire, a da da su. To irin wannan ayyukan, in Allah dan Abba yayi, ina mai kyakkyawan zaton zai sauka lafiya, kuma zai sauka ana mararinsa. Duk da dai kamar yadda kowa ya sani a doka ta ƙasa, tunda wannan an sake abin da ake cewa updating ɗin dokar ƙasa, da gaske muke, kuma za a gani, za a faɗa, babu sunan Abba a cikin tarihin gwamnonin jihar Kano. Idan an gama wannan case ɗin, ba za a sa Abba a cikin wanda suka jerin Kano ba. Kuma masu cewa wai za a yi by election a Kano, ba haka ba ne ba.
Ku kanku fa an ce har yanzu nasarar bata bi jikinku ba, kun kasa fitowa ku bayyana farin cikin ku, gani kuke yi sun ɗaukaka ƙara kamar bata gama nuna ba.
Tunda case ɗin Injiwa. In jiwa mutanen da suka ɗauka ƙara yanzu suna jiran wai a kawo musu abin da ake kira wai shi o judgment ɗin ma. Ai ba a kawo mutum judgment. Ya kamata al'ummar NNPP su dinga gane abubuwa da yawa. Bi ake a bincika, a rubuta application, a karɓa, ba a ba mutum judgment. Mu kuma murna muke yi, al'ummar jihar Kano murna suke yi, kowa yana murna. Kuma mu a ganin mu, wannan mutanen da aka ce an da su, inda gaske ne an da su, to kar a yaudare ku, ku ci gaba da yin wannan addu'ar da kuke ta alƙunutu, domin in tsautsayi yasa suka tsallake, to magana sai su ƙara ruguje ku. Haka ina mai ƙara tabbatar da al'ummar jihar Kano, jam'iyyar APC za ta dawo. Mu ma akwai aiki a gaban mu ja, saboda duba da mutumin da yake gargara, duk mutumin da aka ce ma yana gargara ya kusa mutuwa, to da zai dinga yin aikin alkhairi in dai an gane garanar mutuwarsa. To magana ta hakikanin gaskiya, a wannan gabar Abba ya ɓargo ayyuka mabambanta da yawa. To haka ƙalubale ne jam'iyyar mu ta APC, mu ma mun samu dama mu ƙoƙari mu ayyukan da ya dace, gudun kada mutane su ga cewa ba mu abin da ya dace ba.
Kenan za ku ɗora akan ayyukan da ya ɗauko?
Insha Allah, duk wani abu da Abba ya mai kyau, insha Allah za mu dora. Sannan muna ƙara sanarwa da ɗalibai da aka tura ƙasar India, a program ɗin da mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf yayi, ya ce an biya musu kuɗin su gaba ɗaya. To muna ƙara sanarwa, idan Allah ya kadarta mun zama mu ne muke mulkin Kano, kada mu ji wani ɗalibi ko mutum ɗaya ya zo ya mana kukan cewa ba a biya kuɗi ba. In haka ta tabbata, to ya je tuntuɓi Abba, domin an ɗebi kuɗin jihar Kano an biya musu. Da haka ba za mu biya ba.